Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan dare. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin tattaunawa ta musamman da za mu yi tare da tsohon ɗan takarar majalisar tarayya yankin ƙananan hukumomin Kura Madobi Garin Malam, tsohon kwamishina kusan karo nawa za a iya kiransa, domin ya zama dambu mai hawa da yawa. A yanzu yana riƙe da matsayi na daraktan harkokin mulki da gudanarwa na Haɗeja Jama'are. Magana ce ta Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, wanda tun nake farin cikin shaida muku cewar yana tare da kafafen yada labarai da dama da za mu shafe kusan kimanin sa'a guda muna taza da tsifa dangane da al'amuran da suke da jibi kai tsaye da sha'ani na kamun ludayin gwamnatin Jagaban Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da kuma gwamnatin jihar Kano ta Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf da a yanzu suke wa biyayya. Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso kusan shekaru 2 ya shafe yana fashin baki dangane da al'amuran siyasa, tare da bayyana wata kalma da ko da yaushe yanzu ake alfahari da ita na cewar ma ba a san da wa za a yi siyasa ba. Yanzu gashi alƙalama sun nuna inda baki ya karkata, kuma a nan yawun yake zuba. Kafafen yaɗa labaran da za mu kawo muku wannan tattaunawa kai tsaye a daidai wannan lokaci sun haɗar da Arewa Radio, sai Guarantee Radio da kuma Dala FM, akwai Rahama Radio, sai kuma Hikima Radio da Premier Radio da kuma Pyramid Radio da Vision FM da kuma Daily Fen, sai Mahasa Radio da kuma Express Radio tare da APN da DW Hausa haɗi da Kadaura 24. A sannan a hankali idan aka biyo mu, insha Allah za a ji daki-daki abubuwan da wannan tattaunawa ta kusa. Kuma Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, a madadin hukumar wannan kafafen yaɗa labarai muna maka lalle marhaba.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kai tsaye dama za mu baka tun da masu buƙatar yin tambaya suna da dama. Gashi dai abubuwan da ka daɗe kana hasashe, Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, a iya cewa yanzu mai faruwa ta riga ta faru. Al'amura sun kankama, kuma tuni har kun je kun karɓi gwamnan jihar Kano, Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, a jam'iyyar ku ta APC. A karon farko an gano ka a gidan gwamnatin jihar Kano, duk da dai suna tabbatin cewar su har yanzu za su ci gaba da sa jar hula, amma dai ba a ganta ba kai akan ka tukunna. Za mu so mu ji zuwa wannan lokaci ya kuke kallon sha'ani na jam'iyyar ku ta APC da ake cewa yanzu an zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To da farko dai muna godiya Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. Muna godiya ga jagoranmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon shugaban jam'iyya na APC. Muna godiya dukkanin jagororin da muke da su a jihar Kano, musamman waɗanda suka fi fita tun daga kan Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mataimakin Deputy Senate President Barau Jibrin da shugaban kwamitin kasafin kuɗi Abba Bichi da sanatocinmu da muke da su irin su Kawu Sumaila da 'yan majalisar tarayyarmu da muke da su da waɗanda suke cikin majalisar jiha da sauran da shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki da dukkanin shugabanni na jam'iyya da tsofaffin 'yan majalisar tarayya da sanatoci da tsofaffin kansuloli da waɗanda aka ba mukamai a gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje da waɗanda suke da mukamai a gwamnatin jihar Kano da kuma waɗanda suke a tarayya kamar ni, ina ɗaya daga cikin wanda muka sami mukami. Akwai ministocinmu masu albarka, akwai Darakta General na watan kula da ɗa'ar ma'aikata Baffa Babba Ɗan Agundi, akwai MD Rabi'u Suleiman Bichi wanda tare muke aiki da shi, akwai MD na hukumar nan ta watan kula da ɓangaren arewacin Najeriya, Northwest Development Commission, da kuma dai waɗanda suka samu masu yawa da MD MD da ES da waye a gwamnatin tarayya. Dukkaninsu muna kowa da kowa fatan alkhairi, kuma muna daɗa addu'a ga jagoranmu na ƙasa baki ɗaya, mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashin Shatima da dukkanin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC, tun daga kan shugaban jam'iyya na ƙasa da kuma sauran shugabanni. Muna kowa da kowa fatan alkhairi, kuma muna addu'a tunda nan da 'yan watanni za a fara wa ma zai tsaya a can, waye zai tsaya a can, waye zai tsaya a can. An gama da maganar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, dukkanin masu ruwa da tsaki mun je Abuja, an yadda an ce ya wuce. Kaga an gama da ɓangaren sama. Gwamnoni kuma wayanda za su koma suke da tenuwa guda biyu, kamar yadda ka faɗa, ba a san da wanda za a yi ba, ta tabbata ba ma tare da gwamnan jihar Kano.
Da jam'iyyarsa a kwanaki kaɗan da suka wuce, amma dai nan da kwana 3, 4 ya zama ɗan jam'iyyar APC. Har ma dukkanin jagorori, tun da kan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya yi jawabi, kun ɗauka kun watsa, cewar ya tuntuɓi duk wanda suke da neman takarar gwamna, ya tantauna da su, ya ce sun haƙura, an bawa shi gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Kuma shi kansa wanda ake tunanin zai tsaya takara ta gwamnan jihar Kano, Sanata Barau Jibrin, ya fito da bakinsa ya ba da umarni cewar a goya gwamnan Kano a baya. Yanzu abin da ya rage mana kawai, sauran kujeru wayanda ba a cikin jam'iyyar mu suke ba, su kuma za a zo a dumfara idan an fitar da rana a yi shugabanci na jam'iyya nan da wata 3. A ƙarshen watan March za a yi shugabancin jam'iyya har ƙasa baki ɗaya. Za a fara tun daga mazaɓa. Ina jin wannan watan na biyu da za mu shiga, dama bisa inda aka tsara za a yi registration na 'ya'yan jam'iyya na APC wanda ake cewa e-registration. An ƙaddamar, mun je duk mun yi namu, manya sun yi, an shaida na mai girma gwamna, dukkanin manyan nan suna ana ta ci gaba da yi, 'yan jam'iyya suna yi. To bisa wannan abu da ya faru, bayan an karɓi shi gwamnan jihar Kano, an zauna da masu ruwa da tsaki bisa jagorancin shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje da sanatocinmu irin su Barau Jibrin da su Kawu Sumaila da 'yan majalisar tarayya su Abba Bichi, duk an zauna a daren an ba da shawarwari cewar a tafi ƙananan hukumomi da mu da waɗanda suka shigo mu, a je kuma a haɗe. Na farko a tabbatar cewar 'yan jam'iyya sun yi wannan e-registration wanda da mu kaɗai muka tsara 'yan jam'iyyar APC. To yanzu mun haɗu da muna da gwamnati. Yanzu gwamnan jihar Kano, kamar yadda kuka gani, an cire duk wata tuta ta ita jam'iyyar NNPP, yanzu ta zama ta APC. Kuma kamar yadda kai mun tambaya, shekara 2 tun da muka bar gidan gwamnatin, in dai na zo zan wuce, sai dai kawai ɗan karkatar da kaina in yi gaba, mun gama da shi sai sanda Allah ya dawo da mu. To zaɓen ma bai zo ba, gashi Allah ya tabbatar mun shiga, mun je mun ga gidan gwamnati, an yi biki, an karɓa, an kuma godewa duk waɗanda suka zo, kuma an yi jawabai. To wannan ita ce gabar da muka ji daɗi a kanta, ko muna daɗa gaya wa al'umma kamar yadda na faɗa, shekara 2 lokacin da muka gama kotun ƙoli, kowa ya san abin da ya faru. Da girma shugaban ƙasa ya kira shugaban jam'iyya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya ce da mu da 'yan takarkaru wayanda aka saka, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo, su suka yi mana takara a jam'iyyar mu ta APC. A je ga abin da ya faru, a yi haƙuri, a je a ci gaba da jam'iyya, a kira kowa da kowa. Su ma inda hali in za su dawo, tun daga kan mai girma Sanata Rabi'u Kwankwaso da Abba Kabir ɗin, su ma su je su dawo cikin jam'iyyar. To mun gode Allah, wannan kira da aka yi da umarni da aka bamu, ba na mantawa ranar 24 ga wata na Januwari, ina jin 2024, kusan shekara ɗaya da wani abu, kusan 2 a bayan Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin yana shugaban jam'iyya, an ba da haƙuri a lokacin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ba da uzuri ya tafi umara, amma akwai duk wani mai ruwa da tsaki da mataimakinsa Murtala Sule Garo, an zauna a gidan campaign office na Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kuma an fitar da matsaya, an ba al'umma haƙuri, an ce duk wanda aka ɓatawa, mu ire-irenmu mun yi takara, kuma da abin da ya faru mun je har kotu, har nasara mun yi, mun je har appeal, amma dai da abin da ya faru mukan miƙa al'amuranmu ga Allah, domin kai kana taka kuma akwai abin da Allah ya shirya maka. Kai kana so sai ka zama ɗan majalisar tarayya, kuma akwai abin da Allah ya tsara. To kaga in ka yarda ka haƙura, kuma duk sanda abu ya faru tun daga kotu da faɗuwa zaɓe, mukan fito mai jawabi ta ɓangaren 'yan jarida, mu miƙa al'amuranmu ga Allah ko mu ɗora. Kuma alhamdulillahi ni na ga wannan tasiri na addu'a, kuma abin da na nema ban same shi ba, amma na samu ma abin da ya fi shi. Kaga na gode wa Allah, kuma za a samu damar da za a taimaka fiye ma da in kana dan majalisar tarayyar da yarda Allah. Yanzu muka fara.
Saboda haka an yi ta ƙare, an shiga cikin jam'iyya. Yanzu uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, za mu je mu haɗa ƙananan hukumi 44. A yau ɗin nan za mu haɗu da 'yan ƙaramar hukuma ta Madobi, da ɗan majalisar jiha, da shugaban ƙaramar hukuma, da masu ruwa da tsaki, da ni kuma da mutanen mu ma tsofaffin ciyamomi da wanda suka yi majalisa. Za mu je a zauna, dama gidanmu ɗaya, kar ta san kar, wanda suka biyo gwamna sun san mu, mun san su. Za kuma a tsara a je a gan mu a haɗe a ƙaramar hukumar Madobi, a ci gaba da yin aiki tare. Bayan an gama registration, in zaɓe ya zo na shugabancin jam'iyya, za mu ji umarni daga bakin jagororinmu, ko musamman shi shugaban gwamnatin jihar Kano. Za a ba da umarni a ce ga inda za a zo a tsara waɗannan abubuwa, a tafi tun daga na mazaɓa, a zo na local government, a zo jiha, sannan kuma a tafi ƙasa baki ɗaya, a je a tabbatar da wannan abu insha Allahu. Saboda haka muna wa waɗanda suka zo murna, waɗanda kuma suka rage a can su ma muna fata Allah ya jawo hankalin su dawo cikin jam'iyya. Wannan shine a taƙaice.
To, Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, wannan kenan baya ga shimfiɗa da aka yi da sauran batutuwa. Tunda yanzu mai faruwa ta faru, an ɗinke, an shiga cikin jam'iyyar APC ga baki ɗaya, kuma domin ci gaban jihar Kano, ita ce kalmar da gwamna ko da yaushe yake faɗa. Ya ce Kano ce farko.
Na'am.
Ya kake kallon yanzu kamun ludayin gwamnatin da a baya ka dinga kiranta da sunaye kala-kala na rashin gazawa da sauran abubuwa? Ka gamsu cewar yanzu gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta huɗu a tara da huɗu ce? Sannan ina makomar jar hula da suke cewar har yanzu tana nan a kansu?
Na farko dai jam'iyyata nake karewa, kuma duk wanda ya san tarihi na, shekara 35 muke mu'amalar siyasa da Kwankwaso. Kuma ni dama duk wanda ya san da adawa da Kwankwaso nake. Duk wanda aka ɗauko aka saka, ban jin ma ni sai kai fira da ni guda 1000 ban maganan ma Abba Kabir Yusuf ba. Illa iyaka tunda shi ne gwamna, gamuwa ɗaya muka yi da shi da Allah ya bashi gwamnan jihar Kano. Akwai wanda nake aiki da shi, jagoranmu, mai gidana Rabiu Suleiman Bichi, wanda shine MD na Haɗe Jama'are, a kishiyar mahaifiyarsa ta rasu a Bichi. Kuma akwai ƙanansa wanda yake yana cikin MD na investment, ma'aikacin Abba Kabir Yusuf ne, gwamnan jihar Kano. Sai gwamna aka ce zai zo, aka gayyace mu, muka rufa masa baya a matsayin hukuma ta Haɗe Jama'are. Tun da aka gama wannan gwagwarmaya har kotu, sai wannan rana ne muka yi bidiyo. Ku yan jarida wata da yake kuna ajiya, za ku iya dawo da wannan bidiyo, za ku ga mun yi kuskus da shi, aka rasa ma me ake cewa. Abin da yake faɗa, ya ce, "Musa, in ne maka murna." Na ce, "Ni ma in ne ma murna," tunda ni layi na haka nake. An ɗauki wani abu na sunna ta siyasa, watan munafunci, kana can kana can. To ni kuma tsari na shine, idan ina guri to ni fa ina guri, ina tare da kai, ina tare da kai. Na biyu, duk wanda Allah ya ba jagoranci na gwamna, tun daga kan Malam Ibrahim Shekarau da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shi kansa Kwankwaso da wanda yanzu ya zama gwamna, ni ina biyayya da abubuwan da suke gani a matsayinsu na jagorori su ba da umarni, kuma umarnin da suka baya shi muke bi har ƙasa mu tabbatar da wannan umarnin. Wani umarnin ba zai wa al'umma na ƙasa daɗi ba, musamman an zo batun takara ko ta majalisar jiha ko ta tarayya ko kuma ta sanata. Amma dai duk faɗan da za a yi da rigimar da za a yi, umarnin da aka bayar ba ma kaucewa. Wannan na yi suna akan wannan. Na biyu, ina da tsari wajen idan Allah ya baka matsayi, domin ni ma na yi kwamishinan nan so uku a jihar Kano. Na yi kwamishina guda biyu da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tenuwa ta biyu. Abinda nake nufi gwari-gwari mutane su gane shine Dr. Abdullahi, Malam Ibrahim Shekarau ya naɗa ni kwamishina, na yi tenuwa ɗaya da shi. Na yi tenuwa da shi shekarun mu 8, kusan 6, tunda daga baya ne muka shiga. Na yi shugaban ƙaramar hukuma sau biyu, na zo kuma na yi kwamishina a zamaninsa. To bayan ya mulkinsa ya ƙare shekara 2, mun haɗu da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shi ma ya zo ya bani kwamishina, na yi shekara 2. Aka je aka yi zaɓe, wanda a wannan lokaci mun gode Allah da kanta shi jagoran Kwankwasiya ina da rai, domin akwai irin abun nan da za a riƙa yin wata barazana a ce ai su wani ba sa cin zaɓe, ai duk maganar da yake a gidan rediyo. Ka san akwai Wani abu da ake faɗa, duk da mun gode Allah, da an magana sai a ce ai mai magana ne a rediyo, ka ƙyale shi. Tun mutane ba sa yarda da maganar rediyon, kowa sai da ya zama ɗan rediyon. Kamar inda kuka ɗaura min wayannan abubuwan, ga su yanzu an ci gaba na zamani, da inda kake magana za a gani. Da ba ma irin wayannan abubuwan na waya, wanda yanzu kowa ɗan jarida ne. Da 'yan mutane ne kalilan huɗu ko biyar za su je su tace su faɗi magana. To yanzu ko zuwa kai ko kwara ashar kai a shari'a, sai ka ganta kawai tana yawo. Wanda mu hutun da yanzu mun kai 60, duk wannan abun mun riga mun ɗan fara ja a baya, ba za mu yi wannan ba. To inda Allah ya taimake ni a wannan lokaci, kaga na yi kwamishina, na yi sake yi sau biyu. Idan da ne kwamishina sau uku a jihar Kano, in magana za ka yi cewar bayan kwamishina da na yi wa Malam Ibrahim Shekarau, na zo kuma na yi wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kaga a tenuwa ce da ta farko wadda na karasa da kuma ta biyu, kaga sau uku ne kwamishina. Amma in dan ka canja ma'aikata ne, ni wajen sau 10 ma na yi kwamishina. In wannan ce cewar ka yi kwamishina, a ɗauke ka daga rural ka koma rural, a sake komawa da kai rural, ka tafi special duties, ka tafi environment. To in ka ɗauke irin wannan canje-canjen, ni wajen ma sau 10 na yi kwamishina idan wannan lissafin ake. To amma duk wannan mu ba ita bace. Abinda muke buƙata shine al'ummar jihar Kano, kamar inda shi ma gwamna ya faɗa, in ka samu dama ka zama gwamna, to ka yi wa al'umma aiki, ka taimaki al'umma, al'umma su ji daɗi. Wannan tarbiyyar a kanta muka ginu sama da shekara 27 muke ma'amala, ko mun samu dama. Kuma na san cewar in dai za ka tara mutum 2,000, ban mutu badaran Allah, abin da yake min daɗi, in dai ka shiga za a ce a wane ya taimake ni lokacin da yake guri kaza ya yi kaza. In ka samu mutum 10, ko muƙiyin da yake kin Musa Ilyasu Kwankwaso saboda biyan bukatarsa, zai ce ai Musa Ilyasu Kwankwaso mutumin kirki ne, kai dai ka bar shi kawai, zai hau kan mai gidana, ba na so. To demokaradiyya ce, siyasa ce, kuma baka san da wata ran da wanda za a yi ba. Wata ran ba abun mamaki ba ne Kwankwason shi ma ya dawo ya narke a jam'iyyar, tunda har yanzu akwai ƙofa wadda abin da na ji lokacin da na fara gani muka jira mu ga shigowar, za ga duk jagororin da suke jihar Kano, abin da suka fara kira wa'yansu guda uku ko local government uku wanda ko huɗu wanda na fara gani, akwai Dawakin Tofa, akwai Sunusi Bature Dawakin Tofa, shine mai magana da yawun gwamnan jihar Kano, Director General. Abin da yake cewa suna kira da jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamna a jawo su a kawo su jam'iyyar APC. Sai kuma wanda na gani a ƙaramar hukumar Rogo da speaker da director general na protocol ɗinsa, su ma sun haɗu sun ce jagora da mai girma gwamna jawo muka dawo da mu jam'iyyar mu ta APC. Kaga wannan ai kaga ba za ka yi wani abu tukuna sai da abin ya fara muka tabbatar, domin ja suke, kaga a tare suke. Har yanzu ba za ka iya ganewa cewar kamar inda kai magana ba zan an sama ta batun jahula, su ma kaga na ji daga gare su sun ce za su ɗora aƙida da jahula. To kaga watakil ba abin mamaki ba ne nan da wata 7, 8 idan aka ga turar ta kai tura, watakil Kwankwason shi ma ya ce ya dawo, a je a daidaita daga wajen shugaban ƙasa a President Bola Ahmed Tinubu, a ce ya dawo.
Kun ji ne na haka?
Duk ba abun A'a, ba abun kunya ba ne a siyasa. Ita dama suna ce irin tamu, zaka iya cewa ai wane ba zai iya barin wane ba. To ba wai amana ce ba ko butulci, duk wannan za a faɗa maka idan ka bari. Shi ma Sanata Rabi'u Kwankwaso an faɗa masa a baya, domin ba shi da wa'anda suka shige a Allah ya ji kansa Sanata Hamisu Musa, tare muka taso, tare muke mu'amala. Yana ɗaya daga cikin wanda muka haɗa ƙaramar hukumar Madobi yau shekara 37, mun doshi 40. Muka zo aka ce zo ya tsaya ɗan majalisar tarayya, muka yi duk abin da muka yi, yana mataimakin ma'aikatar ruwa, assistant director. Aka yi ta ƙoƙari, itaho itaho itaho. Mu muka je muka yi kamfen a wannan lokaci babu kafafen yaɗa labarai, sai Rediyo Kaduna, sai Rediyo Kano. Su kuma idan ba ma gwamnatin ka bace ba za ma a saka tallan ka ba, tunda kamar gwamnati ce sai in kana ciki. To haka muka yi ta yi, ana cewa Kwankwaso bai isa ba, ba zai zama ba, ba abin da ba a faɗa ba, kuma Allah ya bashi ya zama gwamnan. To kaga da irin wayannan abubuwa dama abunmu ne na 'yan siyasa. Ran da duk aka ce baka tare da mutum ya zama miki, ran da duk kuma aka ce kana tare da mutum ya zama masoyi. So maganar jar hula Idan sun ce za su taho da ita, wa'adin zai zo nan da wata 7 ko 8 za a gama tantancewa. Domin mu ma yanzu daga cikin namun da ake ciki wanda aka tarar, in wata gabar ta sake zuwa nan da 'yan watanni 7, ita ma na ba da sata amsa, ko za su fita saboda buƙata. Wani dan majalisar tarayya yake nema, idan ya duba ya duba ya gani babu ƙofa, to kuma zai yi fit ya fita. Gwari gwari zan yi misali, ni ba ne mai yanke hukunci ba, za ta taso, za ka ga an zo ana ca, sai aka ce yanzu an tabbatar an bawa gwamna, kaga magana gwamna ta ƙare. Sanatoci guda muna da Kawu Sumaila, muna da Barau Jibrin, misali nake faɗa. Kaga ai ba za ka ce ka bawa gwamna su ma ba za ka musu, misali fa na faɗa, dan kada wani ya zo ya ce a'a wani ma ya tsaye da wani. Idan ka taho yan majalisar tarayya muna da wajen guda bakwai ko shida, su Ƙofa sun dawo, su Kabira Lala sun dawo. To idan ka ɗauke su ka mayar, sauran kuma da Abba ya dawo da su guda tara, ya za ka yi da su? Kaga su ma sun dawo. To in ya taho da 'yan majalisa guda 22, idan aka ba da umarni aka ce duk an gama, to a ƙasa kuma wanda yake ganin wannan kujerar nan da shekara ɗaya sai ga shi ma ya ce to ni fa na tafi wani gurin. Duk irin wannan adam a cikin ai siyasa ce. Har yanzu ai baka san da wanda za ka yi ba. Yanzu mun san Abba Kabir Yusuf ɗan jam'iyya ne, mun san mu da aka tara a ciki muna jam'iyyar mu ta APC. Amma in an gama zaɓen jam'iyya nan da wata 3 na ƙasa na APC, mu ma za a fara rigima na shugabanci tun daga matakin mazaɓa, local government, jiha, ƙasa, wanda duk baka samu ba za ka ji su a kafa labarai irin taku suna ba adalci ba, akwai matsala.
Honorable Commissioner.
Sai na ƙarasa. Saboda haka idan yanzu da suke cewa za su saka jan hula, idan aka gama sanin tabbas waye wanda yake da jan hular, sanda za su yi wurgi da ita, ai ba wanda ma zai faɗa.
Kana tunanin Abba zai iya ajiye jar hula
Gandu Na ce da kai Gandu jama'an ce ba zai iya ajiyewa ba. Tun ina saka mai jaje jaje dan baka iya gane jan da dan wani abu kaɗan a ciki, ai wurgar da ita, yanzu gashi ta Tinubu muke sakawa tare da shi. Kuma daɗin hular Tinubu, zaka saka ja, zaka saka koriya, zaka saka shuɗiya. Shi bai ce a'a lalle sai ka kawai dai wannan ɗan alama ce ta abin Tinubu, amma kai adanka tar. Ba zan zo in saka koriyar shadda kuma in fito da jan hula ba. Mu al'adar mu ta Hausawa an san wannan wani abu ne daban. To amma dai tunda ba magana muka ji daga mutanensu, to mu dai za mu zo mu tafi, tunda kaga ai mu aka tarar ka kuma wanda zai ce Musa zo ƙasa jan hula. Har yanzu ma akwai mutumin da mutum biyu ko uku sun shiga sun yi mulki da Kwankwason, sun yi mulki da shi ba ɗaya ba biyu ba, har yanzu ba sa sa jan hula. Profesa Hafizu Abubakar kaga ba ruwansa da ita. Malam Ibrahim Khalil baya sa ta. So kaga duk abin da za ka yi wannan wani abu ne daban. Mu ko wannan sha'awa muka yi muka gani, tunda muna tare da Tinubu ya ba mu matsayi, muna tare da shi ba gudu ba ja da baya, muka makala wannan hular. Gobe in saka fara, jibin saka mai baki baki, amma dai akwai ɗan hoto na alama, an ga gani ka san hular Tinubu ce. Kamar inda muka riƙa yin riga ta zarce ta Abacha, wayanda suke da wayo a cikin kusan sani, da wadda aka ce falmuran ta Rimi, wanda suke da wayo a cikin ku sun sani. Wannan kawai al'umma ne suka yi sha'awa suke falmuran irin ta Rimi baka a saka ta a ciki ai ado. Wanda kuma suke ta galila ta zarce ta Abacha duk sun san irin wannan. To kuma wannan irin ta ce, ba wai aƙida ce ba kawai in ka saka shugaban ƙasa dole sai ka yi wannan, ba za ka canza ba.
Ta wucin gadi ce da kenan.
A zo kan amsa ta.
Na'am.
Wasu na ganin cewa wannan haɗewar taku ta da karkashi ce mai wahalar da mugun mala. Domin an ce da fara jigajigan sun yi turjiya, shugaban ƙasa daga kara, aka zo aka baku umarni ba daɗi. Saboda haka abota ce ta mage da bera.
To wannan magana ce ta wadda duk wanda yake cikin mu'amala ta siyasa, ni na san mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shekara 30. Akwai babban hadiminsa Bisi Akande, tsohon gwamnan jihar, tsohon gwamna ne, kuma ya riƙe caretaker chairman na jam'iyyar ANPP, tare muka yi da su Malam Ibrahim Shekarau. Na san waye President Bola Ahmed Tinubu, ɗan siyasa ne tun daga sama har ƙasa. Kuma idan kana kan kujera ta shugaban ƙasa ko gwamna, kana da yawa ka jawo mutane, ko da ba kana so ba ko baka so, tun da ƙaruwa kake nema za ka jawo. Babu wani wanda ya tirsasa mu.
Dama kuna son haɗewar ne kuma?
Ai so nake yi ka in faɗa al'umma su gamsu. Gwamna sukutun da guda ya ce ya shigo. Idan za a ce an tursasa, shugaban jam'iyya wanda ya gaci Dr. Abdullahi Umar Ganduje ɗan jihar Plateau ne.
Kaga shi yake da dama, ba zai yadda ma a ce dan me za a shigo ba, amma ya je ya karɓi a shahadar jam'iyyar APC. Har ma na ji mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya ce ni ne lamba na biyu a Najeriya, kuma gaskiya ne. Ya ce amma na koma Zulum shine jagora na. Ya ce shugaban jam'iyya na ƙasa shine lamba ɗaya a jam'iyya, amma idan ya dawo Filato, gwamnan Filato shine jagora.
Ba baka ansa tambayar nan ba, kuna Karfa karfa aka
Na ansa. Ai shi ne take gaya maka tunanin cewar ba wanda yi mana ƙarfi. Saboda To ai idan ma ita ce demokaradiyyar, wanda yake da sha'awa ya shigo.
Daman kuma kuna buƙatar
Baka ji ma yanzu na ce Kwankwason ma in ya gama abin da yake shigo ba, me matsala?
To amma gaskiya ne za ba ku kaso 40, su su ɗauki kaso 60, misali, Honorable Musa Ilyasu?
Ko kaso 60 ka bayar, in aka ce da kai gwamna ya zo, ni a matsayina na wanda na san harkar siyasa, ba za ta yi maka wani tasiri ba, domin aka ce gwamna gwamna ne. Wannan ka raba ko ka raba ka manta da ita. Ni ba shugaban jam'iyya ba ne. In ka tafi mai girma shugaban Abdullahi Abbas zai iya gaya maka ga inda aka ce an faɗa.
Ba ku da tabbacin yi muku imani kenan.
Amma dai To ai batun imani ya riga ya shigo. Kai da ba za ka shiga gidan gwamnati ba, kana ƙoƙarin ka kifar da su ka shiga, kuma yau gashi naka ne. Za ka shiga?
Wani abu da ya ƙara bada mamaki, ganin shi jagoran naku da ta Abdullahi Umar Ganduje, waɗanda aka ce akwai sammacin kotu da umarnin a nemo shi. Aka yi mamaki, shi kenan ya ci bilis wancan zargi ya ƙare.
To ai ka san da abin da ka faɗi kotu, ai magana ta ƙare. Yanzu kana bibiyar kafafen yaɗa labarai, ai za ka yi ta jin tonan silili. Kai mun yi fira da kai tafi dubu. Ka je ka ɗauko firar da muka yi da kai. Ni ina da wani tsari, ba na yin abu guda uku. Duk mulkin da na hau ba na cewa na ɓarawo ne.
Dan me?
Saboda na san cewar in dai ka hau kan kujera, kai kwana 2, kai ma sai an kama ka abin da kake Na faɗa ya fi dubu.
Kana nufin abokin dama guza ne?
Duk na faɗa akan Kwankwaso da suka zo suka ce an saci filaye, na ce sun sata. Duk abin da aka faɗa na ce kamar yadda suka ce Ganduje ya sata, sun sata, kuma bata tabbata ba. Na ce duk sun ɗebi kuɗi, har da akawun namba na bayar, duk bai tabbata ba. Saboda haka ni bana wannan layin. Ni layi na kawai ya zan yi ba ma jam'iyya ɗaya da kai, kawai in yi ƙoƙari in kifar da kai in ci zaɓe. Idan kuma ka kifar da ni, in koma gefe, in wani zaɓen ya zo in shigo a buga, ita kenan.
Ganduje ya fi kwari ba a wannan maslaha kenan.
Wannan shi zaka je kai wa tambaya.
To amma Musa Ilyasu, Watakila wannan gaba, tun da dai wancan kasan ana ta hasashen shi, ina makomar takararka da kai 2023?
Tun da garin ku ɗaya, ɗan Dawakin Tofa ne.
Kana da ra'ayin sake tsayawa takarar ne?
Wannan lokacin yayi aka gama zaɓen jam'iyya, aka san kuma waɗanda suka gama shiga da waɗanda suka gama fita, sai a zo maganar takara. Tunda ka ga dama ai na gaya ma, na ce da kai in ma za a yi takara, waɗanda ake da gurabansu, wanda suka bi wancan tsarin ba su biyo Kwankwasa ba, nan ne gurbin kacal ƙwaya huɗu ko biyar, kaga ciki har da Madobi. To amma idan Kwankwason ya dawo, kaga kujerar ta sake dawowa, shi ma kaga ya shiga cikin alfarmar tazarci.
To amma Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, misali in ka kalli yadda shi gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf yake a wancan tsari a baya na Kwankwasiya. Tsari ne da suke kallon cewar babu wanda ya isa ya ɗaga kara in ba jagoransu na wannan ɗariƙa ba, Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai kuma gashi ya shigo tsarin jam'iyyar APC, har yake miƙa wa shi tsohon gwamna Alhaji Abdullahi Umar Ganduje hannu suna musabiha.
An gama ai da wannan.
A can ɓangare baya miƙa Sanata Kwankwaso hannu, sai dai ya risina masa. A nan yakan miƙa wa Ganduje. Kana kallon akwai yiwuwar kyakkyawar mubaya'a da biyayya da ya kamata a ce an ba wa Ganduje wajen ci gaba da jam'iyyar APC a nan gaba?
To ai wannan mu'amala ce. Wanda baka miƙa masa hannu shi yake da girman kai, amma wanda bai da girman kai za ka miƙa ma hannu ka cafke? Ina ruwa na wannan? Wannan ba ta ma da alaman ma da za ka yi wa mutane jawabi.
Ai in Misali Ganduje ba da umarni, in an yi, in ya ba da umarni ba wanda zai musa, kawai sai dai a ce sami'na wa ata'na.
Ai kowa da halinsa. Wannan umarni kuma na faɗi magana kowa ya ji, ɗan Najeriya ya ji, an gama. Na kwana-kwanan nan ma na gaya ma ga abin da Kashin Shatima ya faɗa. Ai Ganduje uba ne. Har ma Dawakin Tofa yake tambaya ta ya ci bilis, na ce ai garin su ɗaya, je tambayan mana. Ai duk rigimar da kaga ana yi kana da yanzu ko yau na ga wani posting ko na kuma ɗan Kwankwasiyan ne gidi, amma yanzu ya dawo ɗan jam'iyyar APC. Daga ganin posting ɗin nasa na gani ina jin na ce ah, sai na tambaya akwai wani waye ya haya hoto ne ko ya biyo Abba ne? Ya biyo Abba?
Yana tare da ku.
To ina gani na ce to kai wannan wane ne? Sai na ga maganar nan da muka riƙa faɗa ta magani da wasu kuɗaɗe da na riƙa faɗa, na ce ashe dai Musa yana da ilhama da abin da faɗa ban ƙarya ba.
A Kano.
Eh.
Ina matsayin Russo, mai zaka gaya mutane?
Wannan ka je fira da shi Abba Kabir Yusuf sai ka tambayar.
Za ku iya kare shi a wannan abubuwan da yi?
Shi wanne?
Shi gwamnatin da ya zama naku.
To wannan sai an fara, tun da ya dawo jam'iyyar mu, ai dama ya biya diya a wannan Rusa, an je kotu.
Ba wanda yake bin bashi.
A'a, wannan nace da kai, ai kai sai ka je wajen 'yan kasuwa a yi magana kuma a ga yadda za a yi. Da aka rushe an tafi kotu, da aka je kotu har ya biya wasu kuɗi. Kaga idan kana nema sai ka je ka nemi shugabannin 'yan kasuwa, ka je inda aka kwana. Ni jawabi nake wayar da kan al'umma, wata na 7 ban magana ba, kuma yanzu an samu karuwa ne al'umma jawabi.
Za ka iya cewa a zaɓa Abba nan gaba in hali yayi?
Yanzu ma zaɓi Abba Gida Gida, shine ɗan takarar gwamna, jagorori sun yarda sun tabbatar.
Kai ma ka yarda.
Na'am.
Da yawa mutane suna ga kamar Abba ya yi wa Kwankwaso mutunci, har shi kansa Kwankwaso ya ambata. A siyasance kai ka gamsu Abba mutunci?
To ya riga an gama wannan kalma, nace sunna ce. Nace shi ma Kwankwaso da ya bar Musa Gwadabe, da ya bar Hamisu Musa, an ce butuli ne, da ya bar Rimi. So yanzu dan ya an faɗa Abba ya kaga ba wani abu ne ma wanda ma za a yi ta tantauna shi ba.
Honorable.
Amma cewa aka yi
Da kusan maganganun da yake yawan yi, musamman a wannan lokaci, bayan lokaci za ka ji shi yana faɗin an yi mutuncin, an kaza, an yi kaza, har yana shan alwashin shekarar 2027 za su gaura da ita wannan.
To ai ka san ita mulki, kana kan kujera alhaji, za an ɗauke ma nauyin komai a gidanka, abincin shan ka, tafiyarka, ga ɗan abubuwa ma yanzu ga sun fara fitowa. A ce rana ɗaya an ɗauke wannan akushin, ko ai kaga za ka ji ciwo. In na yi magana ai baka yi laifi ba. Saboda haka ai ba laifi ba ne. Yanzu duk abin da Sanata Rabiu Kwankwaso zai faɗa daidai yayi, ku ƙyale shi. Wannan kafar ta yaɗa labarai ai tana da daɗi. In ba haka ba, ai ba haka mutum sai hawan jini kama shi faɗi mutu. Kai ma uzuri, duk abin da ya faɗa wallahi ni ne ma uzuri. Amma lokacin da zaka tabbatar cewar an ja layi ba naka ba ne, ya tsayar da 'yan takara, to anan ne za mu fito a buga adawa ta gaskiya.
Masu sauraro wanda suka riske mu a daidai wannan lokaci, tattaunawa ce ta musamman muke tare da daraktan kuɗi da harkokin mulki na haɗe da jama'a da kuma tsohon ɗan takarar majalisar tarayyar yankin ƙananan hukumomin Kura Madobi Garun Malam, Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, wanda kuma tattaunawa ce da muke kawo muku ita daga kafafen yaɗa labaran da suka haɗa da Guarantee Radio da kuma Arewa Radio, sai Dala FM, akwai Rahama Radio da Hikima Radio da Premier Radio, sai kuma Firami Radio, akwai Bijin FM, akwai Daily Fen, sai Mahasa Radio da Express Radio da kuma APN Hausa, akwai DW Hausa da kuma Kadaura 24, wanda kuma za mu ɗan sha ruwa kaɗan, alabashi idan muka dawo za mu ɗora. Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, bayan ɗan shan ruwa da muka yi a wannan shigowa jam'iyyar APC da gwamnan Kano Excellency Engineer Abba Kabiru Yusuf yayi, abu mafi ɗaukan hankali shine taka birki da yayi akan batun taɓa jagoran ɗarikar Kwankwasiya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Watakil ana kallon kana ɗaya daga cikin waɗanda sukan nuna yatsa a siyasance ga Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, har suke ma ikirarin cewar idan baka taɓa shi ba ka ci abinci a siyasa ba. Yau gashi Injiniya Abba Kabiru Yusuf kana biyayya da shi kuma ya taka birki akan wancan abun.
Watan kasan mutane ba su da fahimta. Wanda suke cewa sai an taɓa Rabiu Kwankwaso za a ci abinci, shi ma ya taɓawa yake. Idan ya taɓa Tinubu sai ya bayi kuɗi. Idan na taɓa Kwankwaso an ban kuɗi, ni ma wani ya taɓa na za a bayi kuɗi, ai ba matsala ba ce, an cire wannan shafin. Kuma abin da i wannan kalmar, mutane ne suke ba da fassara kala-kala. Kuma ko ni ne aka yi wannan a gabana, ai dole gwamna ya fito ya faɗi wannan magana. Profesa Hafizu Abubakar shi na gani ta wannan social media ya tashi ina cashewa Kwankwaso a gaban gwamna. Ban san me aka yi ba, biki aka yi a gidan gwamna, sannan bai shigo ba. A gabansa ikekke ta Kwankwaso ya ce mu ne muka kafa Kwankwasiya, bai san yadda aka yi ba, mu shida. Ni wannan dai abin na gani. A ƙarshe ma ina ganin bidiyo ɗin sai da ya ce gwamna ne ma ya ce a je a ƙwace wannan abun. To yanzu dan Allah a matsayinsa na jagora, idan ya shiru bai magana ba, ai kaga za a ɗauka cewa dama ai deliberately shi isa shi ma yayi.
Kana nufin ba ne?
A'a, ai a ka'ida ko ni ka zo kana zagin wani babba kuma na san jagora na ne, ai zan gaya maka cewa ba daidai bane.
Ba zagi yake ba ma.
To gaya min, dukansa yake yi?
A tsage gaskiya yake akan tsarin
A'a.
Da Allah kada a yaudari mutanen Kano. Amma dai a wannan gurin ya faɗi magana. Idan da bai yi magana wadda ta taɓa Sanata Rabiu Kwankwaso ba, gwamna zai fito yi magana? Ai ita ce. Amma da zuwa EE press conference ya ce na bar jam'iyyar NNPP, muna tare da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso a zumunci, kada kowa ya sake taɓa shi, ubana ne. Ai magana ta ƙare.
Me magana da yawansa ya fito ya faɗa.
Cewa me?
Ya ce dukkanin masu amfani da kafafen sada zumunta nasu na Kwankwasiya kasu taɓa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Ai dama ba za ka taɓa Rabiu Kwankwaso ba tunda ana sa ran ya shigo. Idan aka je gabar da watan Oktoba ya tabbata Sanata Rabiu Kwankwaso ya fitar da 'yan takara, gwamnan ne zai fito i Kace-kace da shi.
Hanya ko, Honorable Musa?
Ba siyasa ba ce?
Shekara 40 suna tare.
Sun kai daɗewar da suka yi tare da Ganduje da Kwankwaso shekara 40, ni kuma da muke shekara 60 da Kwankwason fa.
A ba wata
Da muka taso gida ɗaya, ko akwai wanda ya fi ni kusa da Kwankwaso? Ai ba wanda ya fi ni kusa da Kwankwaso. Duk wanda zai magana Kwankwaso, in ba wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. A yanzu ma a wanda za mu yi taro da su na 'yan Madobin na har da kanan Rabiu Kwankwaso, ubansu ɗaya, shi ma ya ce a biyo Abban. Sai kai yaya, Alhaji, dukkan manta da wannan magana dangantaka.
Wani abun firgici da Kwankwaso ya ce Abba ya yi tsotsin ta kaba auren mai jinya.
Wannan ya faɗa Ganduje, ya ce Ganduje ba zai ci ba, zai tattara kafa wannan sa ɗaya ya kada shi, ya kada shi, sai dai shekara 8 an gama da wannan layi.
Da aka ci zaɓen.
Wannan kuma dai ko yaya aka yi dai ya yi shekara 8 a jere, ba a tsuntsunke ba.
Amma Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, misali wannan tsarin da aka taho, ana kallon akwai abubuwa guda biyu da suka kikikaka a jihar Kano, musamman ma na farko shine batun harkar masarautar nan. Abba da majalisa an yi wannan doka cewar ga wanda suka amince da shi a matsayin sarki. Nan kuma Abba ya dawo jam'iyyar APC, ga Alhaji Aminu Ado Bayero a gidan Nasarawa. Misali lamarin masarauta ya yake ciki?
Ana kotu, kotu ta za ta warware.
Honorable, kai batu dangane da batun butulci da kace yadda Abba yake, yadda Kwankwaso yake tunanin Abba ya masa, shi ma ya yi wa wasu.
Haka ne.
Ya fito ya yi wa duniya bayanin alaƙar da take tsakaninsa da Hamisu Musa da sauran jagororin da ake alaƙanta cewa ya musu butulci. Shin bai musanta wannan maganganun naka ba kuwa?
A'a, to ai kamar yadda na faɗa, ai shi ma yanzu idan ta kai gargara Abba ya fito yi bayani, kaga shi ma zai samu irin wannan wankiya. Ba lokaci ba ne? Shekara nawa da magana sa musu Musan ya taɓa da amsa, ba sai yanzu ba. Saboda da ka yi magana za ce shi ma yawa ne, shi yasa ya zo yake karewa. So daga inda aka zo aka tabbatar ba zai dawo ba, to Abban zai zo zai yi bayani, wanda suke kare Abban za su yi bayani, duk ire-iren mu da kansa zai yi, kuma za ku ce na faɗa. Amma wannan cewar da ba san da wanda za a yi ba, shekara nawa da faɗa kuma ta tabbata. Balantana yanzu nan da wata 8, watan 10 fa duk ka gama sanin da wanda za ka yi.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso.
Na'am.
Gaba ce da ake ta shakku ma wasu cewar wannan rigima da take tsakanin barin NNPP da shi gwamnan Kano yayi kamar shirye ce tsakaninsa da jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Kwankwaso ya bada amsa.
Wataƙila yanzu abin tambayar shine, ga 'yan takarkarin da ake kallon tun ana NNPP an ba da su, yanzu ga Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya zo ya sake tabbatar muku da su a cikin jami'ar APC. Tsarin ku na APC kuma kukan ce sai an yi zaɓen fidda gwani ko yaya ne, amma ga irin waccan karfa karfa da an ƙara biyo ku da ita.
Ba haka bane, sun yi biyayya da gwamna. Ai duk wanda suka biyo gwamna lokacin gama 44, ai biyayya suka yi, suka ce sun bar Sanata Rabiu Kwankwaso, sun dawo tsarin Abba, suna tare da gwamna. Kuma na faɗa maka har da mataimakinsa akan harkar protocol ɗan Madobi ne, kuma kanan Kwankwaso ne, ubansu ɗaya. Ka kuma magana alaƙa ce, ka san ya fi shi alaƙa da shi, amma gashi ya to ya bi gwamna.
Ba kwa tsoron wata ce?
Kuma su wayannan yara na gansu sun ce sun yi mubaya sun bi gwamna, kuma aka ce an ban musu kujera domin abin da aka yi an yi daidai, kuma mu ne musu fatan alkhairi, sun zama 'yan majalisa. Za mu yi yaƙi mu tabbatar da cewa Allah yarda sun ci. So me zaka ce kuma tun da an riga an yi tun kafin mu zo?
An ce dai firgici ne, kuna tsammanin in kun tsaye da nakun ba lalle su kai ba.
To ai jam'iyyar mu ɗaya yanzu, da ba a yi ba za su tsaye da wayannan, mu tsaye da namu.
Da kun watsar da su kun ba wa Kwankwaso.
A'a, ai ba jam'iyyar mu ɗaya ba yanzu, kuma jam'iyyar mu ɗaya yanzu jam'iyyar mu ɗaya ita ce.
Kowane ne ya mu baya, kowane irin laifi ya tsira.
To ai ya za ka yi tun da dai kana cikin jam'iyya, kai za ka ba da amsa.
Wa kenan?
A duk inda ka bincika, ba dan jarida ne kai ba?
Honorable Musa Ilyasu, tun da dai yanzu ka gamsu gwamnatin Abba huɗu tare da huɗu, gaya mana ayyukan da ka gamsu zaka tallata al'ummar jihar Kano da su mana.
Ayyuka ga sunan na gani a cikin gari.
Misali?
Ko ba ka so, ai na sha faɗa, kai na yi fira da kai, na ce in za ka yi masa uzuri ya yi ayyuka musamman a cikin gari. Kuma ni kaina har na ce da Allah zai sa ya je Madobi ya taimake mu daga sabon titi zuwa Madobi imana, domin aikin ci gaba ne. Sai gashi Allah ya kawo, za mu haɗu da masu ruwa da tsaki na Madobi, mu je gurinsa imana aiki ko mu amfana. Ai ni ba makaho ba ne, na yi tun kafin ya dawo, kuma yanzu Allah ya dawo da shi. So ba ka da wani matsala, yanzu ɗora za mu yi kawai akan magana gwamna, domin duk wanda yake takara wanda aka sani muhimmai sun fito sun ce sun bambar. To kai ko me zaka ce?
Ya fito ya taba shi, zaka kare masa kimarsa?
Shi wa fa?
Idan Kwankwaso ya taba Abba.
Muna jiran Kwankwason zai shigo.
Zai shigo ina wai?
A APC.
Honorable
Ka san ita wuya ai bala'i ne da ita. Ka daɗe ma uzurin wata 10 nan
Ga kamar yana so zai ma magana.
Ai ba ina da baki ba? Ai duk wanda zai man yi min, wanda duk ya tambayan zan bashi amsa.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, da yawa mutane suna ga kamar an zare wa Kwankwaso laka wannan ta tike da aka yi mar. Kana ga Kwankwaso zai iya yunƙurowa nan gaba ya tuno shi abin?
Na gaya maka ita siyasa juyin wainar ɗan wake ce.
Ka jira tukuna wata nan da wata 10 shine an gama primary election, an yi duk abin da za a yi, kasan 'yan takararka wanda suke nan ɗin. Ka san abin da yasa nake ma wannan, ni ba zan fita ba domin na tare da President Tinubu yanzu, kuma na tare da gwamna. Akwai wanda kuma za su iya bari namun su tafi can gurin Kwankwason. Dama wancan ba mu muka yi zaɓen ba, mun yi firan nan da ku da daɗewa. Kwankwasa ai ko da aka ci zaɓen da kuri'an mu ne waɗanda aka ɓatawa suka ƙari ta zama kuri'a miliyan 1 tasa. Mu muka samu 900,000. Kawu Sumaila yana ciki, kuri'arsa tana da yawa. Kabiru Alhassan yana ciki, Ƙofa yana ciki. Duk wayannan fa mutanen suna ciki, banda ɗaiɗaiku wanda suna da mutane. Su fa suka koma saboda ba su samu biyan buƙata ba a nan jam'iyyar mu, suka koma can suka ciyo zaɓen. Kuma daga baya dama zaɓen ne ya kai su kuma suka sake dawowa.
Amma a sakace da kwakulan labaran ka, kana da labarin wataƙila inda Kwankwaso zai iya ƙetarawa in bai shigo APC ba?
A to wannan ai ka san demokarasi, dama Kwankwasa ai aiki yake yi, ba abun mamaki Tinubu Har gobe ma zai, ni ba na kyauta zaton ba zai iya ma aiki ba, zai iya.
yake wa aiki.
Wai wannan rabin wannan maganganun da kake, musamman na batun shigowar Kwankwaso.
Na'am.
Ana fata tsammanin dama Allah zai sa ya shigo din. Kayan ku za ku kwashe kurintima.
A ni ai na faɗa, na ce ba zan fita ba tuntuni. In Kwankwasa ya shigo na ce ba zan fita ba. In kowa zai Ba na da Tinubu ya ban matsayi, ka gani ai ba fita.
Saboda mukamin da kake da shi yanzu?
Saboda haka Kwankwasa yanzu zai iya zama ɗan takarar shugaban ƙasa kuma iwa Tinubu aiki.
Kai ka zama national.
A wata jam'iyyar.
Ƙwarai kuwa.
To amma yanzu wanda ido za ku kalli talaka ku tallata musu Tinubu, haraji da sauran abubuwa na rubu Musa Ilyasu Kwankwaso, an ce gwamnatin ta ku fa talaka yana kuka.
Tunda ake yin siyasa ba a taɓa gwamnati wadda ta wahalar talla irin ta Goodluck ba lokacin Buhari.
Wace kuka hau mambari?
Bari in gaya maka, duk cikin birnin nan kuri'ar da Goodluck ya riƙa samu ba ta fin 1,000, 2,000, 3,000. Sai na samu kuri'a 12,000 a Madobi. Kuma Kwankwasa ina gwamna, kuma duk suna tare da Buhari.
Kana da gwamnatin ƙasa ai.
Ba ni da wata gwamnatin ƙasa. Wayannan Aminu Wali yana minista, Lado ina sanata, Baraka tana special advisor, ka gane, na shugaban ƙasa agric da kuɗi, amma ba a fi kuri'a 1,000 ba wadda aka ci. Ni kaɗai nake Musa Ilyasu Kwankwaso, single handed muka je Madobi da waɗanda muke mu'amala muka samu kuri'a 12,000. Na riƙa tallan Goodluck. Akwai wani malami, Allah ya ƙara man lafiya, sai da ya kira ni ya ce kai shaidani ne wannan Goodluck, wannan kafirin naku. Haka ya faɗi kalmar, ni ba na man ice ku daina tallan sannan nasa. Sai na ce ranka daɗe, kai ba Buhari kake yi ba? To ya ɗauko Osinbajo, shi ma fasto ne, yana da coci sun fi 1,000. Ya ce hoɗa ba za ka kai ba, dole ya ƙyale ni. Na ce kuma mataimakin Goodluck sunansa na Madina, domin na Madi Sambo in ka jance da mutum na Madi a Madina aka haifar. Kaga ba mu Ta Maka, na Madina ya zaka jana na Madina.
Ta Maka?
Sai ya ce shikenan, je ka harkar ku ce. To mu da muka yi tallan Goodluck, yanzu ka zo kai mana maganan mutumin da ya karya masara.
Wato
yan ɓoye masara, 'yan ɓoye shinkafa, wanda suke ɓoye abinci su saya. Kamar irin wannan lokaci ba waccan shekara 2 buhun masara 150,000, amma yanzu ga buhun masara alhaji 20,000, 30,000.
Mutane karya manoma kuka yi.
A to wannan kuma Buba Galadima ne, kalmarsa ce, tare kuke, wata ka saya.
Wai yankin arewa duk kuka watsi da shi, yankin arewa.
Ina gaya maka.
A nan ƙuri'a take.
Ina gaya ma shekara 31 ko da 5 ko 40, duk mulkin da ake yi na shugaban ƙasa da wasu manyan mukamai, 'yan arewa ne suke yi. Me suka manta 'yan arewan wanda muka manta ba a yi ba? In ka ɗauko Babangida ɗan arewa ne, idan ka ɗauko Shagari ɗan arewa ne, idan ka ɗauko Abacha ɗan arewa ne, idan ka ɗauko Yar'adua ɗan arewa ne. Gaba ɗaya in ka ɗauko Najeriya baki ɗaya, shugabannin ƙasa 13 muka yi ko 14, amma guda uku ne nasu, daga Obasanjo sai Goodluck sai Bola Ahmed Tinubu. Waye yayi? Duk mun ka manta. Kuma duk waɗanda mutanen yanzu da sai Buhari ma namu ne. Kuma duk wanda aka naɗa manya-manyan ministoci shekaran nan 37, ina iya tuna wani minista ɗan Jigawa ne, Bashir Dalatu ko, kamar shi ma na ga ina tsaye daga cikin dattawan arewa. Ma'aikatar wuta ya ɗauka ko?
Aka ba shi dai baya.
Aka ba shi ko? Shekara fa 37, dalan ma tana wani abu, an ga wutar a shekara 37. Alhaji, a daina yaudarar mutanen maganar arewa.
Wane kawai baya son ka, kai ne kake kirkirowa don biyan buƙatar ka.
Kun gamsu Tinubu yana yi hidimta arewa?
Kwarai ma kuwa.
Talaka ya gamsu?
Kwarai, duk tara.
Rashin tsaro.
Duk wani bai rabe ya ce oshe dada Bola Ahmed Tinubu.
Me kenan?
Emi Yoruba owa diye diye. Bai rabe ne full ina son yan arewa a Najeriya.
Tsaro. Tsaro.
Tsaro wannan bana maganarsa.
To.
Ka san akwai abu guda biyu duk kuɗinka ba za ka iya sayan sa ba. Ba don haka ba maganar nan da muke da ku da yanzu an katse mu. Wannan wanda ake cewa oxygen shine numfashi ko ka fitar da mara kyau ka shigar, ita ake cewa O2 ko na yi science Shekara 41.
Science kai ma? Kana science.
Kamar yi ake cewa O2 ko? To wannan O2 din wadda ake zuƙa a fitar da ita, billahi allazi la ilaha illa huwa, dan Najeriya da wanda yake jin haushin ka da yadda zai yi hana ka ka zuƙa, da yanzu ba mai numfashi. To ita wannan ta Allah ce. Na biyu, harkar tsaro, cases ɗin da aka riƙa kamawa ko kidnapping ko wani abu, idan ka bibi abubuwan, abinda malamai suke faɗa, tarbiyya ta lalace, sai addu'a Allah ya kare mu. Muna ganin abubuwa marasa daɗi, a je a haɗa baki da ɗanka ko ƙananka ko ƙanan matarka, da su ba ki haɗa bakin. In ka je kai bincike zai ga na gida ne ibada sunanka. Na ga case ɗin nan ya fi guda 100 irin wannan.
Wani abin tada hankali.
Saboda haka batun wannan kuma tsaro da ya shigo, ba maganan Najeriya ba ce, duk duniya ne harkar tsaro.
Ba gaza Tinubu ba ce?
Ba gaza ba ce. Ai wanda ya fito da maganar tsaro ya ci zaɓe, aka zaɓe shi, aka riƙa mutuwa ma saboda murnar cin zaɓe. Janar Muhammadu Buhari ya mutu, Allah ya ji kansa. Boris aka riƙa yi, sannan mu muna Goodluck. Buhari ya ci zaɓe, abu da uku ice zai yi: harkar cin hanci, harkar tsaro, ita imai da hankali a kai. Alhaji, sai da ya kai ranar sallah ya je Daura, aka je aka sace mutane sama da guda 100, yana garin Daura. Alhaji, wannan harka in ka ce za ka yi ta wai ka saka an yi ya faɗa maka.
Kafin ya An ce
Har yanzu akwai ragowa.
A hannu?
A ƙwarai kuwa.
Ku ba ku karɓo su ba?
An ga Bello Turji da katin jam'iyyar APC, har yanzu ba ku ya ƙara haske ba.
Kai da kake maganar tsaro kuma ana ba amsa, ka ne maganar katin
Bello Turji fa aka gani.
Akwai wani shakku da kusan a iya cewar yanzu al'ummar Najeriya suke da shi, cewar kamar dokar harajin nan da wasu al'amura da ake ganin suna tafiya a gwamnatin tarayya, ake ganin kamar idan aka sake sahalewa gwamnatin naku, halin da za a iya samun kai a ciki ya iya shan bamban da ma kusan abin da aka gani.
To da Allah zai taimake ni sai hayin hago ya ansa ma tambayar.
Saboda me?
Saboda ya san me na faɗa.
Ko kai baka da amsar ne?
A ina da ita.
Amma honorable Musa
A saurara ba ai an sa zan bashi. Lokacin da aka cire tallafin man fetur, gashi nan sai da ya sa na a gaba. Wallahi ban san Tinubu zai ban mukami ba. Ni na riƙa bala'i, ina an shiga bala'i, an cire tattalin man fetur, mutane 1000 ake sai da shi, kaza kaza. To da aka yi wannan tafiya ce tafiya, ashe idan aka cire tallafin man, biliyoyi ake ba jiha da local government. Na sha mata tambaya, na ce ya kamata kuma i gode a Tinubu, ga kuɗi an aiko jihohi. Wannan abun yana ɗaya daga cikin abun da Abba Kabir Yusuf ya gani, ya ga dan me za a zo a riƙa rasa wannan damar. Da baki na na ga ya faɗa, ya ce akwai aikin triliyan 1 da aka kawo.
Za a kawo.
Wanda za a kawo, flag off za a yi, an riga an amince. Mu da muke da manya ga chairman na Abba Bichi yana cikin wanda ya faɗa akwai ayyuka na kusan tiriliyan 2 da wani abu na bypass wanda dama tuni an ba da shi.
Zaɓen ya kusa, za ku kawo wannan aikin?
Sannan kuma ga biliyan 47 wanda aka yi na wuji-wuji take ne. To kaga irin wayannan abun alfarmar kawai sai mu riƙa tafiya a duhu, kamar inda gwamna ya faɗa, mu tafiya muna makauniyar biyayya, mu ba za mu amfana ba. Tun da aka faɗi zaɓe, Fashola, Buhari ne ya bayi minista ta hannun Tinubu. Ka taɓa jinsa ya fito yana suka, ina cewa a Tinubu ya gaza? Babu. Osinbajo tare suka yi primary election, shi ya zo na biyu, Tinubu ya ci zaɓe. Shi Buhari yake so ya ci zaɓe, amma tun da ya sauka ka sake jin yayi magana? Akwai Lai Muhammad, sanda muke Goodluck, kullum sai ya ba da press conference akan harkar tsaro, yana criticizing ɗinmu da cin hanci. Da aka zo duk wayannan abubuwan da aka zo aka ɗauka, ka sake jin yanzu? Sai ranar da na gan shi ma, ni wallahi na manta ma da shi, na gan yana kaddamar da littafi yaban Tinubu ma na je yana yi. To irin wayannan abubuwa ya kamata mu riƙa sa ran mu a tsakiya a inuwa, cewar mu fa yanzu abin da yake gaban mu, wannan haɗin kai za mu yi da gwamnan Kano da wayannan jagorori namu manya, Mu samo wa Kano ayyuka wanda za a taimaki al'umma, a ji daɗi, a samu abubuwa. Ita ce first, kamar inda ya faɗa, kuma ni ma wallahi akan ta nake.
Ni a tambaya ta guda uku ce.
Na'am, ta farko.
Farko, a batu na shugabancin jam'iyya.
Na'am.
Yana taka muhimmiyar rawa wajen a gane alƙiblar siyasa da kuma jam'iyya.
Na'am. A Kano ko a jiha ko a local government?
A shugabancin jam'iyya, in ka samu gwarzo jagora.
Na jihar Kano kenan.
Yawwa, na jihar Kano. A Abdullahi Abbas kusan a yankin su ɗaya, ko kuma yadda suke kusan da shi gwamna a guri ɗaya suke. Kuma kaga ana ganin cewa zai wahala ya zama shugaban jam'iyya.
Na'am.
To a hasashen ku yanzu, tunda an ga irin rawar da shi Abdullahi Abbas ya taka wajen shugabancin jam'iyya.
Na'am.
Shin a ɓangaren ka kana tunanin akwai waɗanda kake ganin cewar za su iya zama jajirtattu, waɗanda in an sa za su iya riƙe jam'iyya?
Ɗaya kenan.
Sannan ka bani kamar ko mutum biyu misali waɗanda kake Ta biyu, a Nasiru Yusuf Gawuna shine takarar gwamna a wancan.
Ta ɗaya kenan, sai ta biyu.
Ana ganin yadda abubuwa suka taho suka juya suka juya, yanzu ana ganin ma an tashi akwai kujera ta sanata ta tsakiya. A hasashe da ake yi, kamar idan za a saka mishi sai dai a tura shi da AA Zaura yana da shi takara a wancan lokaci.
Ta biyu kenan, sai ta uku.
Idan an zo a wannan hasashen ka, in an zo kuma matsala, ai kai a gurinka wane ne za ka yi adalci ka ce ai gwara a ba tun da wancan ɗan takarar gwamna ne, wannan kuma shi ne ya takara?
Sai na uku.
Tambaya ta uku ita ce maganar mataimakin gwamna. Ana magana yanzu, ana hasashen cewar shi a mataimakin gwamna na yanzu idan matsi ya matsi, mai yiwuwa zai cika rigarsa da iska. Ana ganin Murtala Sule Garo shine wanda za a iya inda ake hasashe da kenan. To idan kamar kai a wurin kawai nan mutane, wane ne yanzu idan aka ce a baka kai ka zaɓi mataimakin gwamna a ɓangaren ku wanda zaka ce wannan shine sami ina wa ɗana da shugaban jam'iyya da sanatan Kano ta tsakiya da kuma shi mukamin mataimakin gwamna?
Na'am. To a tambayar ka ta farko, maganar Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, shi da kansa ma ya faɗa, ya ce wa'adinsa ya kusa ƙarewa. Shine na gaya ma na ce da kai za a fara zaɓen jam'iyya daga mataki zuwa na mazaɓa zuwa local government har a zo jiha. Kuma idan aka naɗa gwamna, a tunda yanzu gwamna muna da gwamna shine jagora. Gwamna dama shi yake ba jam'iyya na shugabanci. To kaga ba zan iya cewa ga wanda zai fitar ba. Sai mun ga wannan lokaci zai yi haɗu za su so jagororinmu su fito da shi. Na biyu, tunda mukamai dama sun rage, an gama da maganar gwamna, kamar inda jagora ya faɗa da Abdullahi Umar Ganduje ya ce duk ya tuntuɓe su, kamar wanda ka faɗa su Gawuna da duk waye, kaga su suka yi takara, an ce an bawa Abba. Kaga maganar kuma wa zai yi sanata a Kano ta tsakiya, kaga ita ma bata taso ba. Na ƙarshe, maganar da ka faɗa na mataimaki A ai to ai ba zai zo ba lokacin.
Kamar za a zaɓa.
Idan yanzu ka ce za a zaɓa, shi kuma ya ce baya so fa, ko za ka sani dan dole ne? Barau ba takara yake bai ce ya bari. To in aka zo kuma lokacin ya ce ya bari fa, za ka zaɓo abin da mutum bai ce yana so ba? Na biyu ko na ƙarshe, na uku, muna jira mu ga shi Kwamar Abdulsalam sai ya sauka tukuna, sannan sai kuma a zo manyanmu su fito su gaya mana ga me za a yi. Duk mu da muke wannan abubuwa a kafar sada labarai da waye, yin tamu muke. In abin ya zo daga sama sai dai ka ji an ce ne. In Allah yarda jagororinmu za su tsaya su duba su ga wanda yake tare da jama'a, wanda kuma zai taimaka wa gwamna, wanda kuma za a kawo nasara akan abubuwan. Idan ka ce ka zo ka faɗi wani hurumi ko furuci saɓanin wani, ka zo ka ce a sanata wane ne ya taɓa yi, wane ne kuma yanzu ya cancanta, ai ka yi riga malam masallaci. A ƙyale mu tukuna jam'iyyar ma a gama da ita, amma gama sanin juna. Yanzu lokacin gaman muke tafiya, mu haɗu da mu da su a tsara inda za a yi registration, sannan a zo magana shugabancin jam'iyyar, duk su fito mana da tsari. Saurin me kake yi? So idan aka yi sau in aka haƙura duk wayannan abubuwa guda uku, in Allah ya yarda al'ummar Kano za su ji daɗi, kuma insha Allah za su fito mana da abin da za a taimaki al'umma insha Allah.
Zaman doya da manja
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, kusan a ƙarshe tun da lokacin ya zo.
Na'am.
A misali, wani irin yaƙini kuke da shi cewar a dandazo da magoya baya suke na Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso domin zuwa gidan Misali, wannan dandazon da suke yi, suke cewa tabbas wannan kaɗai ma ya isa a gane cewa
Kai ku ka damu da Rabi'u Kwankwaso nan.
Mubaya da ake mai.
Misali, wannan baya firgita ku, baya
Na ce da kai ai na ba da amsa.
Tsura 'yan
Dan Allah dan Allah ku yi masa ahuwa.
Turan 'yan dangwale na ƙasa.
Ka san idan aka ce da kai mutum ina cikin koma, Ai ba abin da ba zai faɗa ba.
Ku za ci da ku ci daɗi lafiya kenan.
Ai abin da nake cewa, in bai fito yayi wannan abun ya ga mutanen nan ba, in dai ba kai miki ba ne so kake Kwankwaso ya samu hawan jini ko kuma zuciyarsa ta buga, in bai wannan abun ba zai ji daɗi.
In gwamnati suna soke mukamin kansu suna biyayya a wurinsa, ba ka ganin akwai mafita a can ɗin ko misali?
To ai duk wanda suka sauka sun yi daidai.
Ta wace fuska?
A to saboda ai ga alaƙar su yanzu, kaga ko kai a ce kai kana babana ne wanda ya haife ni, in dai ɗa ne, in ka sauka ai daidai kai me zaka ce To ai wannan auratayya ce, ba a saki.
Ya shi sirikinsa ne fa. Honorable, Ɗauraya za ka yi mana ƙarshe na saƙon ga al'ummar jihar
Muna fata a sakin.
A ƙarshe muna gode wa dukkanin al'ummar jihar Kano, kuma musamman mu da aka tara a cikin jam'iyya, mu ci gaba da yawa kanmu addu'a.
Kano.
Wannan haɗin kan da muka gani na karɓar registration inda muke a haɗe, a daure a tafi a haɗan nan, in Allah iya yarda kowa zai samu abin da yake so. Kuma idan aka koma kuma ana wani ƙulla-ƙullar, to a ƙarshe dai mu ne za mu sake dawowa mu ji abin ba daɗi. Amma dai ni abin da nake so, muna so a riƙa wa na ƙasa adalci. Na ƙasan nan ina biyayya, kada manya kansa a sama a haɗe, amma kuma ƙasa a zo a riƙa raba kai ana faɗan da bai da amfani. Kuma tana ɗaya daga cikin abin da muke cewa kada ka zafafa baka san da wanda za ka yi ba. To kaga ga irin ta ta faru. Saboda haka yanzu ba za mu fito da wasu makamanmu ba sai mun ga an gama abin shugaban jam'iyya, an zo an fara abin primary election, mun gama tabbatar da waɗanda za a tafi da su a jam'iyyar APC, to sannan za mu buɗe makamai wanda za a yi yaƙi. Amma yanzu muna kowa da kowa fatan alkhairi. Wanda suke taɓa shi Sanata Rabi'u Kwankwason ma, kamar inda gwamna ya faɗa ya ce a bari, wala ni ma na goyi bayansa.
Za ku
A ba shi dama ya ɗan huce. In ya ɗan huce in nutsu, to kuma sai a ga me za a ɗora. Da Allah duk wanda suke taɓa shi a ɗan bar, a bar yayana, a bar shi dan Allah a yanzu a gama haɗuwa a ga abin da zai faru. Wannan saƙona ne.
Yayanka ka ce Misali.
Ƙwarai kuwa, eh.
Ai da ake ta cikin nan ba a ji kana.
A ni na ta ai na kullun na faɗa yayana ne, kuma ko yanzu na gan shi zan girmama shi. A haka ne, ai wannan mu'amala daban, harkar mu ta siyasa daban. Wannan shine abin da yake akwai. To da Allah a saurara Kwankwaso.
Sai dai a Kyale maka yayanka.
A kyala Kwankwaso tukuna ya dan samu sauƙi na wannan abin da ya faru. Wannan shine abin da yake akwai.
Ma sauraro, tattauna ta musamman kenan kuka saurara da muka shafe kusan kimanin sa'a guda muna tattaunawa da daraktan harkokin kuɗi da gudanarwa na Haɗeja Jama'ar, wato Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, da kuka ji batutuwa da dama a ƙoƙarin sa na kare muhibbar siyasar tsagin da ya amanna da ita, wanda kuma gidajen kafafen yaɗa labaran da muka kawo muku wannan tattaunawa sun haɗar da Arewa Rediyo da kuma Guarantee Radio, sai kuma Dala FM, akwai Rahama Radio da kuma Hikima Radio, sai Pyramid Radio da kuma Premier Radio da Vision FM, akwai Daily Fan Nigeria, akwai Muhasa Radio, sai Express Radio da kuma APN Hausa, akwai DW Hausa da kuma Kadaura, sai kuma Dan Uwa Rana TV. Da haka madadin dukkanin waɗanda suka tallafa, musamman shugabanni na kafafen yaɗa labaran nan, Idris Muhammad Abu nake cewa mu ci gaba da kasancewa a kowane lokaci. Wassalamu alaikum.